To cikin ikon Allah, wannan cibiya mai albarka tana da hanyoyi na musamman wanda suka yi daidai da zamani wurin aikawa al'umma saƙonnin magungunansu a ko'ina mutum yake a faɗin duniya.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum masu kallon mu, barka da wannan lokaci. A yau alhamdulillah muna tare da wani matashi ɗan gwagwarmaya wanda yake ƙoƙarin ya ga shi ma ya taimaki al'umma ya kuma kawo canji a cikin zamantakewar rayuwa da ake ciki. Muna maka maraba da zuwa shirin A Rayuwata.
To ina godiya sosai.
Na san masu kallon mu kamar yadda suka saba, duk bakon da muke da shi zai ba da cikakken tarihin rayuwarsa da kuma irin nasarori da ƙalubale da ya samu da kuma matakin da yake a yanzu. Tunda ka san rayuwa tafiya ake daga jariri ko har mutum ya kai matakin girma da dai sauransu. To in muka ce a dunkule ka gabatar da kanka kuma ba mu labarin rayuwarka. Wannan shine abin da muke so ka kalli masu kallo yanzu, sai ka zayyana mana tarihin rayuwarka.
To alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake da iko na ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Allah, muna ƙara gode maka bisa yadda ka ɗaga darajar mu tun daga farkon rayuwa har zuwa yanzu. Cikakken sunana shine Ibrahim Abdullahi Garba, wanda a yanzu duniya ta fi sani na da Ibrahim Al'amana. A wani ɓangare kuma al'umma sukan kira ni da Dr. Ibrahim Al'amana a ɓangaren abin da ya shafi harkata ta kiwon lafiya kenan, da kuma abin da ya shafi bawa al'umma magunguna akan matsaloli da kuma larurori da suke fama da su. Idan aka koma abin da ya shafi tarihi na, ni alhamdulillah an haife ni a jihar Yobe a local government na Guru, inda aka haife ni a shekarar 1996. Na fara karatuna tun daga mataki na nursery da na yi, wato Galadima Nursery a nan cikin garin Guru. Na yi primary a nan Institute of Anwarul Islam, a nan na yi karatun primary ɗina. Daga nan tafiya ta yi tafiya, daga nan kuma iyayena suka saka ni a makaranta ta Umar bin Abdulaziz. A nan na samu na yi wato secondary school, abin da ya shafi ɓangaren Islamic studies hakan nan. Har kuma dai Allah ya sa a nan na fara karatu, tun da dama tun a gida dai mukan ɗan fara karatu haka, a ɗora mana, iyaye su ɗora yayinmu wanda ya zama cewa sun fi mu karatu ko kuma suna sama da mu a karatu, sukan ɗan ɗora mana karatu abin da ya shafi na ɓangaren Alƙur'ani mai girma. A gida na samu aƙallanta izu 15 zuwa 18. Cikin ikon Allah da na shiga wannan makaranta mai albarka ta Umar bin Abdulaziz, a nan Allah ya sa na kammala karatun Alƙur'ani mai girma, wato na yi sauka kenan a wannan lokacin. Daga nan cikin ikon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa iyayena suka sa ni a ɓangaren boko, wato secondary school a ɓangaren boko kenan. Aka sa ni a makarantar CAPS International School, inda a nan ne shi ma na samu wato abin da ya shafi horo a ɓangaren wannan wato mataki na secondary school ɗin a wannan makarantar. Ɓangaren abin da ya shafi karatun boko kenan, tunda ɓangare biyu ne abin da ya shafi ilimi. Akwai ɓangaren boko, akwai ɓangaren islamiyya. Da muka zo ɓangaren boko, za a iya cewa makarantar boko kenan ake kira secondary school. Idan aka zo ɓangaren abin da ya shafi wato Islamic schools haka, shine za a ce islamiyya kenan. Shi ma dai secondary school ne, amma za ka ji an ce islamiyya bisa yadda al'ada aka faɗa. So dai na samu na yi karatu na wato islamiyya kenan na Arabic, sannan kuma na yi karatu na abin da ya shafi boko, abin da ya shafi tarihin karatu kenan a taƙaice. Sannan cikin ikon Allah, bayan na yi WAEC da NECO, na kammala abin da ya shafi boko kenan, akwai wata jarabawa da ake kira MBAIS a ɓangaren Islamic kenan. Ita ma na samu na yi ta, kuma duk wani qualifications da ake, duk wani qualities da ake so a samu, alhamdulillah na same su. Tunda a both WAEC da NECO na duka na samu 99 credit, alhamdulillah. Sannan shi ma a wannan ɓangaren na samu 9 credit a wannan ɓangaren MBAIS ɗin kenan. So kaga ina matuƙar alfahari da kuma ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tabbatar da yiwuwar haka. Ina kuma ƙara miƙa saƙon godiya ga iyayena wanda suka bani gudunmawa 100%. Duk wata gudunmawa da zan samu a rayuwa, da na samu a baya ko da zan samu yanzu, to kashi 99.9 Tabbas iyayena su suka ba da wannan gudunmawar har zuwa yanzu a matakin da nake ciki. Alhamdulillah, bayan na kammala karatu na secondary school, iyayena sun saka ni a wato diploma, inda na so a ra'ayina na nuna musu cewa ina so na yi wato abin da ya shafi kwamfuta, ɓangaren kwamfuta kenan. A nan na nemi admission a Atiku Abubakar College of Legal and Islamic Studies wadda take cikin garin Guru. A nan na nemi admission a wannan makarantar, kuma cikin ikon Allah ya sa na samu na yi diploma wanda ake taking shekara 2. Cikin ikon Allah na yi wannan ɓangaren, na yi diploma a ɓangaren kwamfuta kenan. Abu na gaba, abin da nake so na yi a hope ɗina, ina so ya zama cewa na samu ilimin kwamfuta da kuma biology. Ilimin kwamfutan nan na taso tun ina ƙarami, nakan ɗan yawan sawa a raina cewa akwai wani yayana kusan yaya daga cikin yayuna, akwai yayuna kusan guda biyu zuwa uku suna da irin laptop ɗin nan. Wani lokaci idan suna amfani da ita haka, ina yaro ina ƙarami, sai ina yawan zuwa wurinsu ina kallon abubuwan da suke. Tun daga nan sai nake sha'awar abin. Na sa a raina ina so ya zama cewa in nayi karatu na zama kamar yadda zaka ji irin a wurin debate yara suna cewa "I want to be a doctor, I want to be a lawyer," waye da sauransu. So sai zama cewa na taso da hope din I want to be a computer professional. So cikin ikon Allah dai ya zama cewa wato na buƙaci iyayena su sani a wannan makarantar, aka nema min admission, kuma cikin ikon Allah na samu wato admission a wannan makarantar. Na yi karatu a ɓangaren kwamfuta har Allah ya sa na gama, shi ma na fita da abin da ake kira second class, wato na biyu kenan. Ba na taɓa mantawa lokacin da muka yi a set ɗinmu, aƙalla mun kai mu 118. Amma cikin ikon Allah dai, ka san shi ke ƙadarta komai. Sai ka so abu, ga abin da kake so, sai kuma Allah ya hana ka wannan abun. Ba wai don cewa ko Allah baya son ka da a'a, sunnarsa ce ya so, sunnarsa ce ya baka abin da yake so ya kuma hana ka abin da kake so. Sannan kuma sunnarsa ce ya baka abin da kake so din kuma ya karfa ya baka abin da kake so, ma'ana ya baka abin da kake so sama da kake so din. Misali, ina so ya zama cewa na yi diploma ko kuma ina so ya zama cewa na yi kwamfuta. Iyaka abin da nake so na sani a kwamfuta shine ya za a yi in na iya kwamfuta, in ka zo min misali na ɗauki harkar kwamfuta a matsayin business, na iya typing da waye da sauransu. To amma a ƙadartawa ta Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sa albarka sama da yadda ni nake so. Na iya graphics, na iya abin da ya shafi abubuwa da dama dai a cikin kwamfuta, ƙirƙire-ƙirƙire da kuma wato abin da ya shafi abubuwa da sauransu dai na fasaha da abin da ya shafi wasu abubuwa na ƙirƙira dai haka da sauransu. So alhamdulillah, a wannan ɓangaren ina gode wa Allah Maɗaukakin Sarki sosai da kuma wato jaddada godiya ga iyayena wanda cikin yardarsa ne da ikonsa ya sa har aka kai wannan lokacin. Bayan na kammala wannan karatun, na ƙara buƙatar in so samu ne iyayena su ƙara sani a wannan makarantar, ƙara neman admission na je na yi abin da ya shafi wato diploma na biyu a ɓangaren abin da ya shafi biology. So cikin ikon Allah dai ban samu admission ba a wannan lokacin. Sai ya zama cewa akwai wani certificate, akwai wani program da aka yi wanda za ku yi shekara 1 da wata 2 kuna yin wannan program ɗin, shi ma akan abin da ya shafi ɓangaren biology. Allah da ikonsa na samu na yi wannan, na samu certificate a wannan ɓangaren. So a mataki na karatu na secondary school na yi wannan diploma kuma na yi certificate a ɓangaren wannan biology ɗin. A cikin ikon Allah dai gwagwarmaya ba ta tsaya nan ba a ɓangaren karatu, na ci gaba da harkokina haka nan da sauransu. Lokaci ɗaya ina zaune sai na ga to me nake yi wanda ya wuce na yi amfani da damar da nake a yanzu, na yi amfani da ita in nemi admission a ɓangaren abin da ya shafi wato NCE da aka kawo garinmu. Ka san wato a ɓangaren karatu a yanayin rayuwa kana iya cewa ok, to abin da nake samu ko kuma abin da nake da shi zai iya ɗauka na in tafi wani wuri na yi karatu. But amma due to the expenses na rayuwa sai ka ga cewa you cannot take care of wannan abin. But amma in ya zama cewa misali kana da dama, kana da irin sana'ar hannu haka kana ɗan yi da sauransu, ga kuma wannan program ɗin an kawo shi inda kake, to za ka iya cewa eh, bari na yi amfani da wannan damar na yi karatu a wannan garin. Misali za ka samu sauƙin accommodation, za ka samu sauƙin abin da ya shafi ciyar da kanka. Tunda wani lokaci in kana gari, misali ka yi karatu a gari, kana cikin gari kana karatu, so zai iya yiwuwa ya zama cewa in ka samu ka ciyar da kanka da rana, ka ciyar da kanka da misali da safe da rana, to fa in baka samu da daddare ka ci ba, akwai advantage in ka zo gida ka ci.
Kaga an samu sauƙi. To wannan shi ma duk wannan advantages ɗin na duba, misali a wannan matakin kenan na baya, na ga cewa ya kamata a ce na amfani da wannan damar na nemi admission a wannan wato makarantar da ne diploma kenan, wadda take da ita ce Atiku Abubakar College of Legal and Islamic Studies. Wadda amma akwai after provost ɗin da ya gama a wannan lokacin, akwai provost ɗin da ya riƙe ta, wanda yanzu haka shine Honorable Commissioner Basic and Secondary School na jihar Yobe, shine Dr. Abba Idris Adam. Wato ya kawo ci gaba sosai a cikin wannan makaranta tun lokacin da ya zama cewa tana diploma, yake ta gwagwarmaya, yake ta ƙoƙari, yake ta nazari, yake ta shiga tashi faɗi dai, har Allah ya sa aka samu aka kawo wannan NCE a wannan makarantar. A lokacin tana Atiku Abubakar, akwai college, akwai wani suna da ake yi cikin wannan jerin sunan da ba za a iya qualify ɗin ta zama cewa an samu ta saka program ɗin NCE a cikin wannan makarantar ba, har sai an canja wannan sunan ya koma College of wani abu. Haka ya ta gwagwarmaya, ya yi ta tashi faɗi, ya yi ta ƙoƙari har ya samu ya cimma canja sunan wannan makarantar, ba don komai ba don ya zama cewa an samu wannan program ɗin na NCE, wanda kafin ya tafi kuma yana ta ƙoƙari da nazari, tunda a wannan shekarar ya samu wannan kwamishina, yana ta ƙoƙarin ya ga cewa ya kawo ci gaban da za a iya yin diploma a wannan makarantar. To wannan abin ya sa ni da ke ina da kyakkyawar mu'amala da shi sosai, ya sa in ke ɗan bibiyar abubuwa haka da sauransu, har na ji cewa dai admission is available a wannan makarantar. Na tafi na je na jona, na yi abin da ya shafi karatun NCE, shi ma a ɓangaren kwamfuta, but amma is combined course, shine Computer and Integrated Science. A nan cikin ikon Allah shi ma na yi wannan NCE tun daga shekara ta ɗaya har ta biyu har shekara 3. Dama program ɗin shekara 3 ne. Duk wani irin ƙalubale, duk wani irin abu da ake samu, gaskiya alhamdulillahi, tun da na faro karatu bana tunanin na samu wani ƙalubale da zan iya tuna shi ya zama cewa wani abu ne wanda kullum in na tuna shi zai dame ni. Cikin ikon Allah, tun da na taso a karatuna, akwai ƙanina wanda muke tafiya da shi a karatu kenan, Abubakar, shi ma yanzu harkokin shi dai yana nan yana yi. So cikin ikon Allah, tun da muka taso mukan ɗan yi wani abu da ake cewa bracket. Ka san a cikin gida idan ya zama cewa kuna tare ku biyu, ajin ku ɗaya, komai makarantar ɗaya ne, to za ku ga kuna ta bracket. Tun da muka taso, yau ya zo na ɗaya, gobe na zo na biyu, wannan term ɗin ya zo na biyu, haka tun karatun nursery.
Kuna ta exchange.
Muna ta exchange haka da sauransu. So a wannan lokacin shi sai je ya yi karatun law a wannan lokacin kenan, ni kuma sai na yi karatun kwamfuta. Kaga ni kaɗai zan yi defending wannan abun a cikin gida. A wannan lokacin sai na jajirce sosai. A first semester da muka yi karatunmu na lokacin muna NCE 1 kenan, cikin ikon Allah ban samu carry over ko ɗaya ba. Second semester ban samu, har muka gama aji ɗaya ban da carry over ko ɗaya. Muka yi aji na biyu, that's NCE 2 kenan, shi ma cikin ikon Allah ban da carry over ko ɗaya. So akwai wani abu da in ma zan tuna shi a matsayin ƙalubale, wani laifi da muka yi wani lecturer mu a cikin aji lokacin an ɗan samu, kasan ɗalibi da malami dole akwai wani abu da zai iya shigowa a sa. To sai zama cewa mun samu matsala da shi a wannan lokacin, har dai nake ta tunanin cewa misali za a iya kaiwa ga na samu failure ko kuma na samu wani carry over waye da sauransu. To cikin ikon Allah dai haka aka kammala wannan karatun tas, aka gama shi, har na fita da abin da ake kira third class, na uku kenan a cikin mu 186. Na samu wannan third class ɗin. To kaga wannan babban nasara ce wadda nake kira ga 'yan uwana matasa da su yi riƙo da abin da ya shafi karatu. Wato baka da wani gata da kake da shi a matsayinka na matashi irin ka samu ka yi karatu kuma ka yi riƙo da sana'a da abin yi. Idan ya zama cewa ya yi karatu kuma ya riƙe sana'a, to zai tafiyar da rayuwarsa har zuwa inda baya tunani. Kuma in Allah ya so ya da duk abin da yake so ya cimma, zai zama cewa ya cimma wannan abin har izuwa ga kai ga manufa ko kuma ga kai ga cimma burin abin da yake so ya cimma. Wannan a taƙaice kenan abin da ya shafi ɓangaren karatu. Tun daga nan kuma cikin ikon Allah, bayan na gama wannan karatun, sai aka kuma shiga gwagwarmayar rayuwa. Ya za a yi a kama wannan sana'ar, a fara wannan, a yi wannan, a yi wannan. Sai na kama sana'a ta abin da ya shafi koyon ɗinki. Ina zuwa ina koyon ɗinki a wurin mai gidana inda mahaifina ya kai ni in ke koyon ɗinki. Ina koya, alhamdulillah dai, a hankali a hankali har Allah ya sa ni ma na koya. Na buƙaci ko kuma shi ya buƙaci, misali tunda shi ya buƙaci ya zama cewa na tsaya da ƙafata a wannan lokacin.
Aka buɗe min shago, aka sa min keke in ke ɗinki, har da kayayyakin abin da ya shafi shaddodi da yadiddika. Mahaifina ya zuba min, na zauna in ke wannan siye da siyarwa, ake wannan gwagwarmayar. To cikin ikon Allah sai na ga cewa to bayan wannan, tunda wata nasara ce ta samu, na koyi abin da ya shafi sana'ar hannu, na ɗauko wasu nima kuma sai na ajiye a wannan wurin. Bayan na ajiye wasu a wannan wurin suna koya, har suka koya, na ga cewa da are now standard, za su iya riƙe wannan wurin. Still sai na juya gwagwarmayar kuma zuwa wani abu daban. Akwai mai gidana Alhaji Malam Dr. Abdullahi Alhikima, shine shugaban cibiyar Alhikima Islamic Medicine wadda ta shahara a duniya, take ba wa al'umma magunguna tun a shekarun baya har izuwa yanzu. Shine mai gidana. A wannan lokacin sai na buƙaci mu riƙa yin wannan harkokin abin da ya shafi maganin tare, ma'ana sai na buƙaci na yi aiki a kamfaninsa. To alhamdulillah, abin da ya fara tambaya ta shine ya karatu, na kammala karatu? Na ce alhamdulillah, na kammala karatu na gaba ɗaya. Dama ya sani akwai ƙaninsa wanda muke tare da shi, wato wanda yake yanzu Dr. Shuwa Alhikima, yana nan, yana da kamfanin Al-Ihsan Islamic Medicine, shine shugaban wannan kamfanin. To alhamdulillah, tare muka yi karatu, yayan nashi ya sanni da shi a wannan, tun daga wannan mu'amalar muka fara da shi kenan. Ya zama cewa yayansa ya sani. Lokacin da na bashi buƙatar cewa ina so na yi aiki a wannan kamfanin, abin da ya fara tambaya ta shine ya karatu, na ci gaba ko kuma na kammala ko kuma wani hali ake ciki. Sai na gaya mishi ai yanzu da ke mun jima ba mu haɗu ba, sai wani zuwan shuguru dai haka tun shekara kusan 2015, ba na mantawa, shekara kusan 8 yanzu kenan ko 9. To sai yake tambaya ta kaza kaza abin da ya shafi ɓangaren karatu, sai nake labarta mishi cewa na kammala. To alhamdulillah dai muka yi magana da shi a wannan lokacin, ya mun tambayoyi da sauransu dai haka da sauransu, duk dai Allah ya sa dai ya zama cewa za a yi wannan rayuwar tare kuma za a rayu tare, zan yi aiki misali a wannan ƙarƙashin wannan kamfanin har tsawon wannan lokacin. To ba a fi wata 3 4 ba sai neman dai haka je aka ci gaba da harkoki, aka fara harkoki kenan zan ce, na abin da ya shafi wannan wato harkar magani din. To alhamdulillah dai duk wani abu da zan samu da duk wani misali abu da zan yi tutiya da shi ko alfahari da zan yi da shi, in abin da ya shafi mai gida ne, to zan yi alfahari da mai gidana Alhaji Dr. Abdullahi Alhikima a matsayin mai gida. Idan zan yi alfahari da wani wuri na magani ko kuma wani wuri da na samu horo na musamman abin da ya shafi magunguna da itatuwa, sanin sirrin itatuwa, sanin sirrin magani, sanin sirrin yadda za a sarrafa magani, to zan yi alfahari da cibiyar Alhikima, domin a nan na samu duk wata nasara da duk wani abu da nake so na samu. Kai hasali Alhaji Dr. Abdullahi Alhikima, an na tsaya ina gaya maka irin abubuwan da ya mun da irin gudunmawa da ya ban a rayuwa, in na fara zan iya ma kuka ko kuma zan iya maka wani abu na da dole sai na karaya, domin ya jajirce sosai ganin cewa na zama mutumin kaina na farko kenan. Idan na dawo baya tun daga lokacin da muka faro rayuwa misali tare, babu abin da kullum yake nuna min shine riƙo da gaskiya da kuma amana. Kuma wannan abin in ina tuna shi na ga cewa yanzu rayuwa ta kai inda ni ma zan gaya wa wani ya riƙe amana ko kuma ya riƙo da gaskiya, to ina tuna wannan abin a matsayin abu wanda ya mun amfani a matakin farko. Haka yake ta shawarta ta da riƙon amana, riƙon amana, har Allah ya sa kuma ba zan ce na riƙe amana kai tsaye ba misali, amma na yi iya bakin ƙoƙarina. Domin in na ce na riƙe amana kai tsaye na yabi kaina, amma iya bakin ƙoƙari tun da har aka rayu lafiya kuma aka rabu lafiya, to kaga wannan amana ta riƙu. Domin in ba a yi amanar ba ko kuma in ba a yi riƙon gaskiyar ba, ba za a kai wannan lokacin ba. Duk rayuwar da aka fara ta shekara 1, shekara 2 aka wuce matsala, ina koma ta ce ka aure ta kuka shekara 1, shekara 2 aka yi zaman lafiya, ina ga ai an goge. Kusan in aka zo aka ɗan samu matsala ma iyaye za ka ji cewa ku riƙa haƙuri, ai kun haihu, ai irin like an saba da juna. So irin duk abin da za a yi, ba na ce ba zan yi laifi ba a matsayina na wanda nake ƙasa da shi a kamfani, amma duk abin da ne zai kira ni ya tsawatar da ni, ya ban shawara, ka yi kaza ka bar kaza. Gaskiya duk wata ƙauna da ƙani yake nuna wa, da yaya yake nuna wa ƙaninsa, to Alhikima ya nuna min wannan ƙaunar fiye da yadda kake tunani. Ya kuma bani gudunmawa sosai a rayuwa. Lokacin da na yi yunƙuri ko kuma lokacin da na yi tunanin na buɗe kamfani kaza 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 da sauransu, da shi muka fara zama muka yi shawara, ce to ina so na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza da sauransu. To cikin ikon Allah abin da ya fara mun magana shine Babban burina, ka ji fa, ya ce babban burinsa shine matasa su rayu a ƙasansa kuma su ginu su tsaya da ƙafarsu. Kaga ya alfahari da wannan abin. Haka ya bani duk wata gudunmawa da kake tunani. Lokacin ofis na da zan fara buɗewa na farko a cikin garinmu, na kira shi, ce to gashi gashi, duk abin da zan yi sai na kira shi a wancan lokacin in ce zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ce to shikenan. Na ce mishi zan buɗe ofis kaza, yi kaza, na karanta mai da abubuwan da zan yi, wanda dama ɓangaren shi ne ya riga da ya sani. Ce to shikenan, ba matsala. Alert da ya fara mun na farko a cikin account ɗina shine kuɗin da zai kama mun hayar wannan wurin, na gyara wannan wurin, na decorating ɗin shi. Hasali kashi 45 cikin kashi 55 cikin 100 jarin da na zuba a wannan wurin a wannan lokacin akwai sa hannun shi a ciki.
To, Malam Ibrahim, ko kuma in ce Dr. Ibrahim, a gaskiya na ji daɗin yadda ka ba da wannan labarin naka, kuma musamman irin yadda ka yi biyayya har Allah ya kai ka matakin da kake ciki. To yanzu Allah ya baka damar assasa naka kamfanin, wato Al'amana. Menene Al'amana, kuma ya aka buɗe shi, sannan menene abubuwan da kuke gudanarwa a Al'amana a yanzu haka?
To, alhamdulillahi, ba zan gushe ba ina ƙara jinjinawa da kuma yabo da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi ne yake da iko na ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. A wannan cibiya ta Al'amana, cibiya ce wadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaka ta ya kuma sa albarka a hannunta wurin ba wa al'umma magunguna ingantattu akan matsaloli da kuma larurori da suke fama da su, musamman wanda ake cewa an yi magani, an yi magani, ba a samu waraka da kuma dacewa ba. Allah ya sa mun shahara wurin ba wa al'umma magani akan matsalar da take damun su kuma su samu waraka. Wannan abin da ya shafi Al'amana, aikinta ba wa al'umma magunguna ingantattu wanda suka yi daidai da magunguna na gargajiya. Mukan kuma yi amfani da zamani wurin zamanantar da waɗannan magunguna, musamman wanda da al'ada za ka ga ana amfani da magunguna irin na gari haka da sauransu. So mun haɗa abin da zamani, mun zamanantar da su, misali bisa ilimi da muke da shi a wannan ɓangaren, mun zamanantar da su wurin sauƙaƙawa al'umma su yi amfani da shi. Wanda in ka duba za ka ga kamar yanzu misali wannan soja ne ko wannan ɗan sanda ne yana wurin aiki, zai ba shi wahala ka ba shi maganin gari misali ya je inda yake ya dafa ya yi waye da sauransu. To amma yanzu mun zamanantar da abin, mun zamanantar da su, mun sauƙaƙa wa al'umma wurin amfani da shi. Kamar yadda al'umma suke gani, wannan shine samfurinsa na ruwansa yadda al'umma suke amfani da shi, yadda al'umma suke gani, wannan shine samfurin na ruwansa. Akwai na ruwan, akwai kuma na gari. Idan muka ce maganin gari, akwai wanda zai baka wahalar amfani wanda sai ka dafa shi, akwai wanda kuma an sarrafa maka shi za ka yi amfani da shi, amma akwai wanda kuma mahaɗinsa still na garin nan ne, maybe za ka iya sha a shayi ko wani abu makamancin haka. To wannan a taƙaice kenan abin da ya shafi magani. Kuma akwai magunguna da dama da wannan cibiya mai albarka ta shahara wurin bawa al'umma su. Idan muka duba abin da ya shafi ɓangaren cututtuka, mun shahara kuma Allah ya sa albarka a wannan cibiyar da kuma hannayenmu wurin ba wa al'umma magunguna su yi amfani da shi kuma su samu waraka da izinin Allah.
Kamar yadda kai maganar maganin gari, na san mun baka dama mun ce ka zo da samfur ɗin wasu daga ciki, saboda mu ka san target ɗinmu koyaushe shine a duk lokacin da muka ga mutum yana ƙoƙarin kaiwa wani mataki, in akwai wani abu da za mu iya ba shi gudunmuwa, mu ma mu shigo mu taimake shi. A cikin wannan magunguna da kuke bayarwa, zan so ka ɗauki one by one ka ɗan yi bayani a taƙaice a kansu, saboda ba mamaki akwai waɗanda suke following ɗinmu kuma suna fama da irin wannan larura.
Masu kallo sosai ya zama cewa
Kaga a sanadiyar mu Allah zai iya ba su nasara in sun tuntuɓe ka.
gane. Na gane.
Masha Allah.
To alhamdulillah, kamar yadda al'umma suke gani, wannan samfurin magani ne na abin da ya shafi matsala na wato typhoid. Duk wani abin da ya shafi matsala ta typhoid, wato zafin zuciya, zafin jiki, ciwon ciki, yawan ciwon gaɓoɓi da sauransu, duk typhoid yana kawo irin waɗannan matsaloli. Da yawan irin zafin jiki ɗin nan, mutum kaga yawan jikin shi yana yawan zafi, irin yana kwana kamar yana ji cewa yana kwana da zazzaɓi. To yawanci mutane suna da irin wannan matsalar ne na typhoid ba su sani ba. To duk wanda yake jin wani abu a jikinsa, ni a shawarata da shi ya buƙaci ko kuma ya nemi waɗanda wannan ɓangaren abin da ya shafi kiwon lafiya ɓangaren su ne, ya je ya musu bayanin abubuwan da suke damun shi, su gaya mishi direct abin da yake damun shi, abin da ya shafi medical check-up, in check-up za a yi mishi, a mishi check-up. Idan abubuwan da suke damun shi Suna da alaƙa da ya zo ya yi bayani a fahimci matsalarsa, a ɗauki magani a bashi, duk zai iya yin wannan. So wannan, kamar yadda al'umma suke gani, samfuri ne na maganin typhoid wanda wannan cibiya mai albarka ta ƙirƙire shi, ta kuma ba wa al'umma suka yi amfani da shi a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Suka yi amfani da shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa suke samun lafiya. Abu na biyu, wannan magani na ciwon sanyi. Ciwon sanyi na ƙashi, akwai na ciwon sanyi na ƙashi, akwai abin da ya shafi na mara. Ciwon sanyi na mara, abin da ya shafi maza, ɓangaren abin da ya shafi iyali. Sannan su ma mata akwai ɓangaren maganin su na ciwon sanyi wanda yake damun su, musamman abin da ya shafi rikicewa da matsaloli da suke fama da su, musamman a lokacin abin da ya shafi wato ibada da suke yi a duk ƙarshen wata, wanda suke samun matsaloli. Wasu sukan yi ciwon mara, wasu ciwon kai, wasu zafin waye da sauransu. Duk irin waɗannan matsalolin, to da wannan nazarin da bincike wannan cibiya ta yi tunani ko kuma ta yi nazarin sarrafawa ko kuma ta yi nazarin ƙirƙirar wannan, ta yi nazarin samarwa al'umma wannan maganin domin rage raɗaɗi da kuma wato wahalhalu da ake sha a ɓangaren wannan wato magunguna. Idan muka tsaya a abin da ya shafi matsala ta sanyi, za ka ga babban abin da yake damun al'umma shine yawan amfani da magunguna ba bisa ƙa'ida ba. Sai ka ga mutum ya buƙaci magani, a buƙatar maganin da ya yi amfani da shi, to ba wannan main abin da yake damun shi ba ne. Mutum ne baya iya samun misali gabatar da iyalinsa yadda ya kamata, sai ka ga yana ta amfani da magunguna na maza, ya amfani da wannan maganin, ya amfani da wannan maganin, ba kuma tare da ya magance inda matsalar take ba. Babban abin da yake damun mutum, ɗa namiji cikakke baligi, mace ya cikakkiya baliga, wanda ya zama cewa sun yi aure, babban abin da yake damun mu'amalar su wallahi shine matsala guda biyu, shine matsala ta sanyi da kuma basir. Ɗa namiji idan har ya magance matsalar ciwon sanyi da ciwon basir a tattare da shi, in dai abin da ya shafi iyali ne, to ya wuce wurin. Amma sai ga mutum yana ta amfani da magunguna, ya amfani da wannan, ya amfani da wannan. Wannan nazarin da kuma bincike da muka yi ya sa muka samar wa da al'umma akwai wani magani da muka samar da shi wanda yanzu haka yana nan yana yawo a inda al'umma suke, mutane suna buƙatar shi, kuma muna haɗa muna aika musu, suna amfani da shi, suna samun dacewa, wanda muka laƙafta mishi suna da Family Solution, wato samun maslaha ga iyali. Wannan magani yana magance duk wata matsala ta shafi iyali, duk wani abu da yake damun iyali. In dai wannan mace ce, wannan namiji ne, suke samun wata matsala abin da ya shafi mu'amalar su ta yau da kullum, abin da ya shafi zamantakewa ta aure ko kuma ibada ta aure, to wannan magani yana magance kowace matsala a irin wannan zamantakewar. To wannan kenan muke ma wa al'umma albishir da wannan magani. Sannan mun tanadi hanyoyin aika saƙonnin magungunan mu a ko ina mutum yake a faɗin duniya. Kar ka ga cewa kana Niger ko kana Kamar ko kana Chad ko kana Mali ko Libya ko ina ne, ko kana Saudiya ko kana wata ƙasa da kake ganin ta yi nesa da inda muke, in dai ka samu contact da mu, to ka samu maganinka. Game da al'umma suke gani, wannan magani shine, wannan shine magani samfurin maganin wato matsala ta ulcer, wanda a yaren Faransa ake kiran shi da estomac. Yana magance kowace irin matsala ta ulcer, kuma al'umma sun yi amfani da shi, sun ji daɗin shi, kuma suna ci gaba da amfani da shi. Allah yana ba su lafiya, suna samun waraka. Wannan shine abin da ya shafi wato matsala ta basir, kama mace kama namiji, yana magance kowace irin matsala ta basir. In dai matsala ce ta basir mutum yake fama da shi, ko fitar baya ko ma menene, to cikin yardar Allah ana amfani da shi, kuma an ma yi amfani da shi, al'umma da dama sun samu dacewa da kuma abin da ya shafi waraka. Wannan magani ne wannan cibiya mai albarka cikin bincike da kuma nazari ta samar da shi ma wa al'umma, wanda yake magance matsala ta ciwon ƙoda da kuma ciwon hanta. Duk inda mai ciwon hanta yake ko ciwon ƙoda, ya yi amfani da samfurin wannan magani, to da yardar Allah ya samu share hawaye akan wannan matsalar da take damun shi, domin da dama sun yi amfani da shi kuma Allah ya sa mun zama sanadiyyar warakan matsalarsa akan wannan jinya. Ina mai yi wa al'umma albishir da wannan magani na abin da ya shafi wato matsala ta ciwon ƙoda da kuma ciwon hanta. Wannan magani na biyar ko na shida shine magani wanda yake magance kowace irin matsala ta ciwon hawan jini da kuma ciwon suga, wanda yake yawan damun iyayenmu wanda shekaru suka ja. Wannan magani mun samar da shi domin ci gaba da samun albarka da kuma wato lada na musamman a wurin iyaye wanda suke fama da wannan matsala, musamman wanda suke fama da matsala ta ciwon suga Da kuma ciwon wato hawan jini, wanda ya fi damun irin waɗannan iyaye wanda za ka ga shekaru sun ja da sauransu. So cikin ikon Allah dai wannan cibiya ta samar da shi ga koma waye ya samu wannan matsala, in Allah ya so ya yarda za a yi amfani da shi kuma a samu waraka akan matsalar da take damun su. Sai wannan magani ne na iyali wanda yake taimakawa lafiyoyin jiki da jijiyoyin jiki wurin wato mu'amalar iyali yadda ya kamata. To wannan a taƙaice kenan, kamar yadda al'umma suke gani, samfurin wasu daga cikin magunguna da wannan cibiya mai albarka take ba da su ga al'umma suke amfani da shi suke kuma dacewa. Duk wani nau'in cuta da duk wani irin cuta da mutum yake fama da shi, to in Allah yadda in dai ka mana bayanin matsalar, to Allah ya sa albarka, za mu ɗau magani mu baka daidai da matsalarka kuma Allah ya baka lafiya.
To, masha Allah, alhamdulillah. Misali, kamar yanzu ka san zamani ne da aka ci gaba, akwai abubuwa na online da waye da sauransu.
Sosai.
Yanzu wanda yake so ya siyi magani ko kuma yake da matsala yana neman yadda za a yi reaching ɗinka, ko kuma yana misali ba gari ɗaya kuke ba ko wani abu makamancin haka, ta yaya ake iya samun ka?
Wato cikin ikon Allah wannan cibiya mai albarka tana da hanyoyi na musamman wanda suka yi daidai da zamani wurin aikawa al'umma saƙonnin magungunansu a ko'ina mutum yake a faɗin duniya. Kamar yadda ka buƙaci a sanar da masu sauraro, mukan iya misali mutum in ya samu contact da mu ya yi magana da mu ta manhajar WhatsApp, mu tattauna da shi mu ji abin da yake damun shi. Wani kuma yana yin ƙafa da ƙafa ya zo inda muke, ma'ana ya zo ofis ya mana bayanin yadda matsalar take, mu ga wannan maganin ne ya yi daidai da wannan matsalar tashi, mu haɗa magani mu bashi, mu kwatanta mishi yadda zai yi amfani da shi, kuma ya yi amfani da shi ya sanar da mu sauyin da ya ji a cikin kwana 7 zuwa kwana 14, sati 2 kenan. Amma yawanci mukan baka magani tsawon sati 3 zuwa wata 1. Wannan abin da ya shafi ba da magani kenan. Abin da ya shafi yadda maganin mu zai same ka kuma, akwai hanyoyi na musamman da muke aika saƙonni a ko ina mutum yake a faɗin duniya. Za mu ba da namban wayan mu, duk inda mutum yake inda ya samu wannan namban to ya samu sahalewa da mu kenan, ya samu maganin mu. Za ka yi magana da mu, mu tattauna da kai, ka faɗa mana matsalar da take damun ka ta wannan manhajar WhatsApp ɗin, ko ka kiraye mu ta waya mu yi magana da kai, mu ji me yake damun ka, mu ji ya zami inda kake, mu ga mun aika maka saƙon wannan maganin. So a ko ina mutum yake a faɗin duniya, in baya tare da mu ya ji cewa tamkar maganin mu ya same shi. Cikin ikon Allah muna aika saƙonni.
To yanzu wani irin lambobi ne za a iya samun ku da shi?
Za a iya samun mu a lambar waya kamar haka, ita ce 080 32 41 3322. That is 080 32 41 3322. Insha Allah rabbi duk wanda ya kira wannan namba zai same mu kai tsaye, ko ya mana magana ta manhajar WhatsApp, da izinin Allah zai same mu kuma saƙon maganin mu zai same shi a duk inda yake a faɗin duniya.
Masha Allah. To duk da yanayi na lokaci, kafin mu rufe wannan shirin ina da kamar tambayoyi guda uku da nake so na yi ma. Tambaya ta farko shine zaka ga akan samu marasa lafiya wanda suke tsananin neman taimako kuma ba su da kuɗin da za su iya siyan magani.
Sosai.
Za ka ga wasu ɓangarorin da dama mutane na ƙoƙarin taimakawa da waye da sauransu. A ɓangaren kuna da wani tsari da kuke ɗan taimakawa waɗanda kuka san janu ba za su iya affording ɗin siyan maganin ba?
Sosai, wato akwai tsarin da muka yi tun a shekarun baya, kuma har yanzu muna kan wannan tsarin. Duk inda tsoho yake ko tsohuwa, in dai har sun haura shekara 60, duk mutumin da ya haura shekara 60, to ko yana da mai kula da shi, za ka ga mai kula da shi ɗin shi ma akalla ya gajiya kashi 60 cikin 100. Misali, duk inda ka kai ga tarin dukiya ko tarin arziki kake kula da mara lafiyan da ya kai shekara 60 zuwa 70, to ko shekara 50 aka yi shekara 10 nan ya kai 60 ake fama da shi, ina tunanin an ɗauki lokaci. Kusan duk abin da ka yi za ka ga abubuwa ne kayi nan kayi nan da sauransu, sai ka ga cewa abubuwan sun ɗan yi worst. So irin wannan in dai mutum ya yi reaching wannan stage ɗin, to gaskiya akwai sauƙi da sauƙaƙawa kashi 80 cikin 100 na abin da muke karɓa na kuɗin magani mukan rage. Benefit ɗin shine wannan ladan da za mu samu is out of abin da muka samu. Misali, idan mun amfana da kai ta ɓangaren abin da ka zo ka siyi maganin muka samu riba a wurinka misali, to mukan ragewa wannan ragewar da muka yi sai mu haƙura da ribar, mu samu ladan wannan ribar, mu samu albarkar wannan girma da shekaru ɗin. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a girmama tsufa kuma a girmama furfura. To muna amfani da wannan faɗin na manzon Allah mu girmama ta ɓangaren tausasawa da kuma sauƙaƙawa. Baya ga haka kuma koma waye ya buƙaci magani a wannan cibiya, to in Allah ya so ya yarda zai samu sauƙi Sama da yadda yake tunani. Duk yadda kake tunanin abin ya yi high, to za ka same shi cikin sauƙi da kuma sauƙaƙawa. Buƙatar mu har kullum da burin mu shine al'umma su yi amfani da shi su samu dacewa da kuma waraka. Kusan al'umma, babban abin da nake alfahari da shi shine al'umma su suke tallata mana maganin mu. Akwai abin da muke kira referral. Wannan ya yi amfani da shi ya ji daɗi, wannan ya amfani da shi ya ji daɗi. Sai ka ji wannan ya gaya wannan, wannan ya gaya wannan, ba tare da ka tallata abinka ba sai ka ga wannan ya nema. To muna alfahari sosai da irin wannan abubuwan, yasa muke ƙara samun dama, muke ƙara samun courage na mu ji cewa bari mu ƙara sauƙaƙa abin domin al'umma duk inda suke zama cewa sun amfani wannan abin kuma sun yi amfani da shi, sun samu waraka ko sauƙi akan abin da yake damunsu.
Masha Allah. To, a tambaya ta biyu da nake so na ma shine, yanzu da taimakon Allah gashi ka cika, ka zama cikakken mutum, wanda kuma kai ma yanzu haka ɗibi ma'aikata wanda suke aiki a ƙarƙashin ka. Ibrahim Alamanat, yanzu menene babban burinka a rayuwarka nan da shekara 5 mai zuwa ko 10? Menene matakin da kake so ka kai in Allah ya baka dama?
To alhamdulillahi, babban abin da nake buri, babu abin da ni ma wanda suka rene ni suka yi buri a kai, shine gina mutum da kuma ya zama cewa shi ma ya tsaya da ƙafarsa. Wato wanda nake tare da su a matsayin abokanan aikina a kamfani, wato ya zama cewa su ma na rayu da su cikin zaman lafiya da ƙoshin lafiya, mun rabu da su kuma cikin lafiya da ƙoshin lafiya. Kenan babban burina a dunƙule shine na ga cewa har kullum ina tare da matasa suna aiki a ƙarƙashina kuma suna samun abin da suke so na wannan rayuwar matashin. Kenan shi matashi a koda yaushe babban abin da ake so da shi shine ya riƙo da sana'a. Idan ka riƙe sana'a, to za ka kai inda kake so. To ina da burin a ce matasa da dama sun ci gaba da yin aiki a wannan kamfanin, kuma Allah ya ci gaba da ɗaukaka abin. Aƙalla ba a ƙasar ba a ce duk shekara, duk shekara aƙalla ba a ƙasar ba a ce wannan kamfanin yana yaye aƙalla mutum 50 ko mutum 30. Ina da wannan burin.
Masha Allah.
Alabashi wannan ya je wannan ɓangaren, wannan ya je duniya da yawa. Wani kan iya zuwa nahiyar Afirka, wani kan iya tsayawa a nahiyar Afirka, wani nahiyar Turai, wani waye da sauransu. Ya zama cewa duk an je an yaɗa, ana da taimakawa al'umma da ma an faɗaɗa tunani wurin ci gaba da taimakawa al'umma da kuma bawa al'umma magunguna akan abin da yake damunsu.
Masha Allah. To alhamdulillah, Allah ya cika maka burinka, Allah ya sa maka albarka.
Amin ya rabbi.
So tambaya na uku kafin mu rufe wannan shirin, muna bawa kowane bakon mu dama ya tuna da wasu mutane guda uku wanda suka taimake shi a rayuwarsa, wanda suka taka rawar gani, ba wai lallai lokacin da kake neman kuɗi ko sana'a ba, tun daga ƙoƙarin saka ka makaranta da wasu abubuwa. Ka faɗi mutum uku cas cas, ka yaba musu, ka jinjina musu saboda irin rawar da suka taka a rayuwarka.
To misali, ka san aka ce yabawa, akan haɗa yaba wani da iyaye. Na iyaye daban ko kuma suna cikin wannan mutum 10?
Iyaye ba sa cikin wannan mutum saboda Ai Su ai iyaye.
Ba sa cikin wannan mutum uku. Eh, su wannan overall ne. To gaskiya masu sauraro su dan ban minti ɗaya ko yaya ne na nabi iyayen su ma.
Na'am.
Wato wallahi duk duniya baya Allah. Duk inda wani mataki da nasara da ɗaukaka take, da duk irin wani abu da mutum zai ji cewa ɗana halak ne ya samu abin da yake so, to wallahi iyayena suna da kashi 99 cikin kashi 99.9 a cikin 100 na duk abin da na same shi a duniya. Lokaci ba zai ba mu dama ba, amma iyaye kawai overall ne, take them as overall, su kawai rufe ƙofa ne.
Gaskiya ne.
Daga cikin mutum ukun da ba zan taɓa mantawa da su ba wanda suka taimaki rayuwata, farko shine mai gidana wanda ya koya min sana'a ta ɗinki. Ina alfahari da shi, ina kuma roƙon Allah duk inda yake Allah ya ci gaba da taimakonsa da makamantansa wanda suka sa hannu wurin ci gaba da taimakawa rayuwata a ɓangaren abin da ya shafi wannan sana'a. Abu na biyu shine mai gidana Alhaji Dr. Abdullahi Alhikima. Ina alfahari da shi sosai fiye da yadda al'umma suke tunani. Ina kuma ji da shi sosai fiye da yadda al'umma suke tunani. Ina alfahari da shi sosai yadda bana tunani ni kaina. Duk yadda zan tuna cewa na ji shi ina tunawa da shi, to ya fi yadda nake tunawar. Gaskiya ya ban gudunmawa sosai. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya albarkaci rayuwarsa da ta iyalinsa. Mutum na uku dan uwana ne, yayana ne, shine babban yayana wanda ake kira da Abba Emiya. Ya bani gudunmawa sosai a cikin rayuwata.
Duk inda in je in zauna mishi na ce ina so na yi kaza, na yi kaza, to kullum encouraging ɗina yake. Bai taɓa discouraging ɗina ba.
Na'am.
In ka ga ya discouraging ɗina, to sai dai wannan abun Akwai matsala.
akwai matsala.
Bai taɓa discouraging ɗina ba, sai dai kafin ko kuma in ya ga na yi abu kaza ya kira ni, wani in kai kaza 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 matsala ne, to sai na kiyaye. To ya bani gudunmawa sosai fiye da yadda kake tunani. Shi ma ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. Mutum uku ka ban dama, amma suna da yawa. Amma yadda ka ban dama haka zan tsaya. Amma duk wanda ya san ya sa hannu wurin ɗaukakar rayuwata ko wurin samun nasara a rayuwata, to ina mai tabbas da wallahi duk sanda in sa goshi na na roƙi Allah addu'a, to yana cikinta. To ina roƙon Allah duk inda mutum yake, duk ko ina yake, in dai ko da shawara ya ban a comment section, to Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin summa
Allah kuma ya sa ya samu duk burin da yake so ya samu a duniya.
Amin, amin.
Wannan da wannan nake godiya sosai insha Allah.
To, masha Allah. A masu kallon mu, alhamdulillah, kun je da muka tattauna da Ibrahim Abdullahi Garba, wanda aka fi sani da Dr. Ibrahim Alamanat. Alhamdulillah, mun tattauna da shi, kun ji irin nasarori da ya samu a rayuwarsa da kuma yadda Allah ya bashi nasara ya koyi aiki, ko kuma in ce ya koyi sana'a successful, ya zauna lafiya lau da mai gidansa, kuma kun ji yadda ya faɗa alkhairin mai gidansa a kansa. Wannan shi kullum muke ƙarfafawa matasa gwiwa cewa duk wanda yake gurin wani da suna yana koyon sana'a ko ta mu'amala, ka yi iya bakin ƙoƙarin ka ku rabu lafiya, saboda shi ne zai shiga cikin al'amarinka, zai taimake ka sanda kake neman taimako na shawara ko na kuɗi ko na wani abu, sai ya shigo ba tare da ya ji wani abu a ransa ba, saboda mai an rabu cikin girmamawa da aminci.
Sosai, sosai. Ka nema ba. Sosai da sosai.
Muna maka godiya da amsa gayyatar mu na zuwa wannan shiri, kuma insha Allah in wani lokaci yayi da ya kamata mu ƙara gayyato ka, za mu ƙara gayyato ka.
Insha Allah.
Kuma ni kaina ina ƙara tabbatar muku da cewa magungunan wannan kamfani, gaskiyar magana, suna da inganci kuma suna da kyau sosai, don ni ma na sha kuma na ji yadda na ji a jikina, kuma alhamdulillah, hakikanin gaskiya maganin su yana da kyau sosai, maganin su yana da kyau sosai. Na sha maganin ulcer din su kuma na ji daɗin sa daidai bakin gwargwado. So Allah Ubangiji ya ba da nasara.
Amin ya
Allah ya sa a ci gaba da dacewa.
Amin ya
Allah ya ƙara wa iyayenmu lafiya.
Amin ya
Waɗanda iyayen suka rasu, Allah Ubangiji ya musu rahama, wanda suke raye Allah ya ba mu ikon kyautata musu mu rabu lafiya. To, ka san rayuwa komai yana tafiya da nasara da ƙalubale. Menene abin da ka fi so a rayuwarka?
To alhamdulillah, gaskiya abin da na fi so kullum na ga cewa ina rayuwa cikin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum in zan zama cewa kullum ina wurin manzan Allah, ina Madina, to wallahi ina son haka. To amma wasu abubuwan sai ka kai nan kai nan dai, inda kaken ana buƙatar ka a wani wuri, bayan ka bar nan ana buƙatar ka a can, kuma duk dai aiki ne na Allah Maɗaukakin Sarki. So inda kullum in ka tashi ka ce kai taimakon al'umma shine burinka, ya za a yi ka cire al'umma daga wani yanayi da suke ciki na jinya ko na wani larura, to za ka ko da yaushe kayi nan kayi can, kuma dai Allah yana taimakon ka. To gaskiya ina son manzon Allah.
Masha Allah.
Ina son manzon Allah fiye da yadda ni ma nake tunani. Ina roƙon duk inda zan shiga, duk inda zan zauna, ya zama cewa na zauna da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara mana kusanci.
Da wannan nake kira ga 'yan uwana matasa, a duk inda kake, kada ka raina abin da kake yi, in dai na sana'a ne ko na fikira ko na wani tunani da kake yi a kai, kar ka raina abin da kake yi. Da wannan nake kira ga 'yan uwana matasa da su riƙo da sana'a a matsaya, da su riƙo da abin yi. Duk abin da kake yin shi a matsayin sana'a ko abin da kake yin shi a matsayin abin yi, to ka riƙe wannan abin da muhimmanci. Na tabbata duk abin da ka riƙe shi da muhimmanci, kake roƙon Allah a kansa kuma kake addu'a a kai, to Allah zai taimake ka 100%. Ina kira ga 'yan uwana matasa, duk inda kake, ka yi riƙo da sana'a, ka yi riƙo da sanadi da kuma sababi, sai ka ga Allah ya taimake ka. Baka zama lokaci ɗaya wuri ɗaya ka ce kawai za ka zauna ka yi kuɗi ko kuma ka samu abin duniya, baya yiwuwa. Ka fita ka nema, ka yi hustling, ka samu, sai Allah ya sama albarka. Babban abin da na tsana ko na ƙi shine naga ko da yaushe matahi jajirtacce wanda zai iya yin duk wata sana'a kuma kaga ya taɓe yana bara, ya je ya ƙarya a nan, ya yi waye a can. Bana tunanin abu ne wanda ya kamata. Amma in kai riko da sana'a da abin yi, sai kaga duk sun hana ka wannan abun. Ina kira ga 'yan uwana matasa da su riko da sana'a. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Najeriya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Duk inda al'ummar musulmai suke, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ko ina muke a faɗin duniya.
Ina wa al'umma fatan alkhairi, ina wa al'umma fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai mun sake haɗuwa wani satin.